Inda shi ma din ba mutuncin gare shi ba a jama'iyyar, mutum ne ya zama in ban da zalunci ba abin da ya sa a gabansa. Allah dai ya sauke. Muna fatan Allah ya kawo canji na shugabanci yadda za a zuba yara masu al'umma, masu kishin local government ɗinsu, masu kishin ƙauyukansu. Abin da muke fata idan za a yi zaɓe, muna kira ga sauran waɗanda suke da ruwa da tsakiya wajen fitar da shugabanci su yi adalci, su ɗauka jama'iyya yanzu muna tsaka mai wuya. Bola Tinubu ina da buƙatar ƙuri'a mai yawan gaske a jihar Kano, amma na tabbata idan aka samu shugabanci ƙaƙƙarfa ba irin shugabancin Baba Ɗan Audu ba, to za a samu samun ƙuri'a mai yawan gaske. Bola Tinubu zai samu, zai zama babu imu a ƙarƙashin mai girma DS, mai girma Sanata Barau Jibrin DSP. Ina tabbatar maka yau in ya huce gaba, to maganar ƙuri'ar Bola Tinubu sai mun fi kowa yawa a jihar Kano insha Allah.
To da kai magana akan batu na idan an zo zaɓe, yanzu akwai rahotanni da suke yawo cewar jam'iyyarka ta APC ta sanya lokacin da za ta gudanar da zaɓukan shugabanninta tun daga kan mazaɓu har zuwa ƙananan hukumomi da ma jihohi. A watan Maris ake sa ran za a yi babban taro na ita wannan jam'iyya domin zaɓar sabbin shugabannin da za su ci gaba da jan ragamar ta har zuwa lokacin da wa'adinsu zai ƙare. Lokacin da ake ƙoƙarin yin haka a daidai gaɓar kuma da ake tunkarar babban zaɓen da shi ne zai zamo zakaran gwajin dafin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai jagoranta a matsayinsa na shugaban ƙasa. Misali, idan aka zo wannan zaɓen, ta ina kake tunanin cewar akwai wani abu da zai iya faruwa na sauye-sauyen da kake ganin cewar idan da za a same su na shugabannin jam'iyya, tunda su ne ake taka doransu, su kuma su zaɓo waɗanda za su zamo shugabanni, za a iya yin, ba za a yi kitso da kwarkwata ba, za a samu shugabannin jam'iyya nagartattun da za su iya zaɓo shugabanni a nan gaba?
To idan Allah ya sa waɗanda suke kula da jama'iyyar a can sama sun zama adalai, waɗannan azzaluman shugabanni da suke chapter zuwa ward zuwa local government zuwa state ba a ba su damar su zalunci mutane ba, irin su Baba Ɗan Audu, yanda idasa mutane shekara 10 da waɗannan jagororin na banza da wofi waɗanda ba su da amfani. To idan ya zama an rufe Baba Ɗan Audu, to za mu samu ci gaba a jihar mu ta Kano. Babu annoba a cikin jam'iyyar APC irin Baba Ɗan Audu. Rashin mutuncin Baba Ɗan Audu ya kai ya kawo duk ya gurɓata mutanen da suke cikin jam'iyyar da munafunci da san kai da san zuciya, wanda ba jama'iyyar suke so ba, saboda shi ai jama'iyyar ta biya masa buƙata, saboda ya yi mulki, ya yi mataimakin gwamna shekara 8, ya yi gwamna shekara 8, don haka ba abin da idame shi da kishin jama'iyya sai dai kishin abin da zai zama nasa. To idan an ɗauki hannu kuma mai girma DSP, muna gaya masa, muna sake gaya masa, lalle ne haƙƙin mutane yana kan ka cewar ka tabbatar a zaɓowa mutane shugabanni masu adalci wanda Ahmad Bola Tinubu zai ci zaɓe a ƙarƙashinsu, kai ma ka ci zaɓe na gwamna a ƙarƙashinsu, kuma kada a zaɓo mana munafukan 'yan siyasa wannan Baba Ɗan Audu ya gurɓata su da rashin mutunci da rashin adalci. Gaba ɗaya muna ganin idan an yi haka to za a samu waraka a cikin jam'iyyar APC, za a samu mutane masu inganci, masu albarka da matasa masu farin jini a wajen al'umma, ba waɗannan tsofaffin da suka zama tsofaffin 'yan ituri ba. Ina ganin cewa jam'iyyar APC idan an dage an yi haka to za mu samu nasara. Don haka duk mai ruwa da tsaki, tun daga kan mai girma Ahmad Bola Tinubu shugaban jam'iyya, mai girma Nuhu Ribadu da dukkan waɗanda suke da faɗa a ji a jam'iyyar APC, lalle ku kula da zaɓen da za a yi a Kano, kuma ku kakkaɓe hannun watan Baba Ɗan Audu daga kan wannan harka, saboda babu wanda zai cuci APC saboda munafuncinsa da son zuciyarsa irinsa. Tun da aka yi zaɓe ka ji kamar zaɓen kamar gadon sarki, irin sarakunanmu na gargajiya an ƙi canza su, irin waɗannan tsofaffin da ba su da ma'ana a duniya wai su ne jagorori, da waɗannan shugabannin na banza na wofi wannan yake ba za su iya yin komai. Kuma muna kira ga mai girma Abdullahi Abbas, masoyin mai girma Barau Jibrin. Muna kira ga Sarina, masoyin mai girma Barau Jibrin. Dan Allah ku kula, jama'iyyar nan so muke mu ci zaɓe. Ba mu da gwamna, amma so muke karo ɗaya mu make wannan gwamnatin a demokuraɗiyya, ya zama mun kafa gwamnati. To wajibi ne a tsaya wa inda kace za ku huta. To Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya karfafe ka, Abdullahi Abbas. Muna farin ciki da irin abubuwan da kake faruwa na cewa kai yanzu ka nuna ɗan dattijo ne kai, barewa ba ta gudu ɗan ta rufe. Wajibi ku kula da wannan zaɓen da za a yi. Babu sharrin jama'iyyar APC a duniya irin Baba Dan Audu. Baba Dan Audu shine annoba, shine masifa, shine bala'i a siyasa a jihar Kano.
Waɗanda suke bayan shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba sa bayan Barau, kamar shine jagora a saman Barau.
To, abin da ka faɗa akwai jagoranci, amma shi jagoran banza ne Baba Dan Audu, mai amfaninsa? Barau shine jagora, ba dan ce mai mukami ba, shine mai mukamin sanata. Shi wannan ya sauka daga kan gwamna, ya sauka daga kan national chairman. Don haka kidahumai shashashai masu son zuciya su ne suke kiransu jagora, amma ni ba na kiran Baba Dan Audu jagora. Jagoranci dai da yayi, amma jagorancin munafukai annamimai a siyasa, saboda shi ne babba. Saboda mai isa? Saboda shi isa kaga cewa Ibn Sululu, Baba Dan Audu babu annoba a jihar Kano irinsa a cikin jam'iyyar APC, saboda Ibn Sululu ne ra'asal munafiquna. Wannan shine magana ta gaskiya, mu ba ma shakkarsa. Kuma duk mutumin da ice kulle za mu ce masa cas akan harkar Barau, kowaye shi, ba Baba Dan Audu ba ko Baba Dan wane ne, ba ma tsoronsa, ba ma shakkarsa. Inda ike ina zuwa tukunna, yanda ike tsohon dan siyasa, ni ma tsohon dan siyasa ne. Duk shekara ɗaya muka iya siyasa. Yayi NPN na PRP, a shekaru ne kawai igirme ni, amma a tausayi da hangen nesa da mutunci da kimantawa mutane, na fi Baba Dan Audu mutunci a wajen mutane, na fi shi kima a wajen mutane, domin shi Baba Rodo ne.
Sanin sirrin siyasa tun
Hassanin sirrin siyasa wallahi na fi shi, na fi shi basira a siyasa Baba Dan Audu, amma ya fi ni son zuciya a siyasa, ya fi ni annamimanci a siyasa. Wannan abin da ya raba ni da shi.
Amma ai ba a ji shi Sanata Barau yana ƙoƙarin cusa kansa a lalle shine jagora, ko kuma yana mai da raddi akan waɗanda suke cewa ba shine jagora ba, ga jagora ga.
Idan kana son damo sarkin haƙuri, samu Barau Jibrin. Idan kana son mutum mai biyayya, samu Barau Jibrin. Idan kana son mutum wanda bai son tashin hankali, samu Barau Jibrin. Idan kana so ka ga lausa musulmin kifi, samu Barau Jibrin. Idan kana so ka ga mutum mafificin alheri a cikin jam'iyyar APC, samu Barau Jibrin. Idan kana son mutumin kirki mai imani mai jin tausayin al'umma, samu Barau Jibrin a APC. Idan kana son mutum ingantacce wanda baya tunanin sharri sai dai alheri, samu Barau Jibrin. Duk abin da na gaya maka Barau Jibrin ya haɗa shi. Yasa kaga mu muna tare da Barau Jibrin. Gungun mukiyan Barau Jibrin da yadda Allah subhanahu wataala sai Allah ya kaskantar da su. Yanzu duk wannan sharrin na Baba Dan Audu da izo ya haɗa wani tim ɗin banza, tim ɗin wofi, tim ɗin yaran da ba su da tunani a siyasa, ba shekaru gare su sun san siyasa ba, ya haɗa tim saboda neman munafunci irin nasa, saboda yaran gashi nan, saboda ina ganin suna da kayan aiki. Shi kuma dama Ubangiji subhanahu wataala ya ɗebe albarkar rayuwa a tare da shi a siyasa. Shi isa koyaya wancan kayan aikin na waɗancan yaran yake hange, su kuma yaran da ike sabon yanka da ke ne a siyasa suna ɗauka kamar son su ike yi, amma wallahi an gaza mai kan turuwa ike musu. Wai har waɗannan yaran wai suna cewa su kaza kaza, Barau Jibrin, Barau Jibrin mutumin da Allah ya ɗaukaka irfa asiri, ƙarya kuke, ba za ku iya kama shi ba. Kuma yanzu duk munafuncin da kuke yi na cewa Kwankwasiya su shigo cikin APC, shi Baba Dan Audu ra'asal munafiquna ana so a ɗauki nasa ya zama deputy gwamna. Idan shi Abba ya gama, sannan a ba shi wannan yaron nasa. A tunaninsa, a shirmansa fa kenan Baba Dan Audu. To mutane sun gane, kuma yanzu asirinku ya fara tonuwa. Wannan group ɗin banza, group mara amfani, group ɗin hankaki a siyasa, group ɗin marasa tunani a siyasa, group ɗin marasa hangen nesa a siyasa, waɗannan yaran 'yan bana bakwai, sabon yanka da ke. Washe Baba Dan Audu zai baka shawara? Duk shawarar da Baba Dan Audu zai baka shawara ce ta halaka a siyasa, saboda Zaka ga cewa mutum ne wanda baya tsoron Allah a siyasa, baya tsoron al'amarin Ubangiji ije ya riske shi. Haka iwa AA Zaura, haka kuma iwa wannan wa yake Inuwa Waya, irin wannan yaudara fa. Haka iwa wani minista, ni zan baka gwamna. Minista aka sauke shi, ce a to excellency, kwana da kwanaki ban ji kai mun jaje ba, don haka abin da izo sai abin da na baya sai a bani kayana. Abin da aka gaya masa kenan lokacin yana gwamna. Ai ba mutumin arziki ba ne shi isa a siyasa ba mutumin banza irin rasal munafiku na Baba Dan Audu.
Amma cewa aka yi a gabar da ake a yanzu, gabar jaje ce da ya kamata a dinga jajantawa shi Sanata Barau, yanda ake barin su yan jam'iyya suke cewa jagorancin sun mai da shi hannun Ganduje kacokan da irin su Abba Bichi misali.
To ka san wani abu, yan koransu ne, kuma su waɗanda suke cewa ba su yi mubayi'a ga Barau ba. Ai tunin Ubangiji subhanahu wata'ala isa wa siyasar Barau albarka, isa rayuwar Barau albarka. Wannan yake zaka ga cewa duk abin da suke yi magana ce ta waɗanda ake faɗa musu wannan abin yaran su ne, dama su suka dasa. To su ne ba ma so su dawo su zo su riƙe shugabanci, domin za ga duk shugabancin da aka yi da yaran su ne, su suka naɗa su. Don haka kuma ga abin da suke so, shi isa sai su fito su ce mu ba ma yin Barau. To idan ba ku yin Barau, Allah ina yin Barau. Ku ɗin banza a siyasa ku ce dan ba ku yin Barau, ku ce wai cewa wai Barau zai abin nan. Ai kun fa kun idan ya ce kun zaka zama, zama kake yi. Barau Allah ya bashi ɗaukaka, Barau Allah ya yarda da shi, Barau Allah ya amince da shi, Barau ya tsare shi daga sharrin su Baba Dan Audu da shi da tim ɗinsu. Yanzu ma yanzu magana da nake maka, asirin su ya fara tonuwa. Ina so in faɗa talakawan jihar Kano, wannan tim ɗin da Baba Dan Audu ya kafa ana yaƙar Barau, Allah ya karya su. Kuma yanzu labarin da ike ishe mana, sun fara gane Baba Dan Audu zai kai su rijiya gaba dubu, kuma ba za su iya fitowa ba, saboda ba don wani abu ba, saboda gaskiya sunanta gaskiya. Mu muna buƙatar haɗin kai. Ku zo ku tsaya ku yi tallan ɗan takarar ku koma waye, mu kuma mu yi tallan zuman mu farar saƙa. Ba wannan isa ya hana mu tallan Barau kowaye shi a duniyan nan. Kuma babu wannan isa ya ce ba za mu yi Barau ba, babu wannan isa ya ce ba za mu yi mu'amala da Barau ba, babu wannan isa ya ce ba za mu yi siyasa da Barau ba. Ba uban da ya isa ya raba mu da Barau, domin mun san Barau alheri ne a jihar Kano, alheri ne ga ƙasa, alheri ne ga arewacin Najeriya, alkhairi ne da dukkan mutanen jihar Kano. Kowa ya riga ya sani Barau wa inda ya ce ɗan dima ne mai yaɗo, kuma ɗan kabewa ne mai yaɗo wanda muke taushe ko mu ci haka da su. Kasan babu abin da ma'aiki yake so a cikin miya irin kabewa. To Barau ɗan kabewa ne, in ya tashi yaɗo yake yi, sannan kuma ga ɗan dima. Ba inda su Baba Ɗan Audu za su yi da Barau. Kuma muna so mu sanarwa da mutane wannan tim ɗin na Baba Ɗan Audu da ikafa dan a yaƙi Barau, Allah ya fara karya su, Allah ya tona musu asiri. Ubangiji subhanahu wata'ala da yadda Allah subhanahu wata'ala, Barau shine gwamnan Kano. Kuma idan an tashi zaɓe na shugabannin jama'iyya tun daga chapter, ward, local government zuwa state, Abdullahi Abbas, kai mutum ne wanda kake son al'umma, ɗan sarki ne kai wanda ka gaji girma. Mu tsaya kai da fata, babu wanda zai iya cin zaɓe ƙarfe 12 ko ƙarfe 2 mun ci zaɓe sai Barau. Amma wancan taron yuyuyu, taron ƙarya, taron yaudara, yaran da ba wallahi a siyasa ba su balaga ba. Wallahi tallahi waɗannan yaran da aka Baba Dan Audu ya kafa tim tare da su a siyasa ba su balaga ba. Ina so in gaya maka gaskiya, yaran fa duk 'yan bana bakwai ne, 'yan shekara 5 ne zuwa 4 fa a cikin siyasa, tun yi nisa shekara 7 a cikin siyasa.
Amma suna jan zuga ai misali
zugar ta banza ce, kayan aikin su ne ake bi, ba wai so ne na gaskiya ba.
Kaga dandazo ko a zorukan guraren da suke wakilci, kaga dandazon yan wakilan nan duk.
Kaga dandazon dai masu macacciyar zuciya da yan maula, amma ba mutanen arziki ba a cikin siyasa, ba mutanen siyasa ne waɗanda yake sun gaji siyasa irin mu muke siyasa ta aƙida ba, mutanen banza ne a tare da su, garin kuma banza wallahi sai ya ƙare a farau faran banza.
Masu sauraro, shiri na musamman ne ke zuwar muku daga kafafen yada labarai na Hikima Radio da Guarantee Radio da Express Radio da kuma Rahama Radio, da muke tattaunawa da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Danbilki Kwamanda.
Da kun ji irin warwara da taza da tsifar da Alhaji Abdulmajid Danbilki Kwamanda ya game da tankiyar da ta taso tsakanin Alhaji Aliko Dangote da guda cikin shugabanni a hukumar samar da man fetur ko kamfanin samar da man fetur na ƙasa, guda cikin shugaba a hukumar Ahmad Rufa'i, da ma irin kallon da ya yi game da irin abin da a kasafin wannan shekara da muke shirin marabta ta shekarar 2026 ya ƙunsa, hususan dangane da abin da aka ware wa fannin tsaro da ya fi kowane ɓangare jan kayan aiki da ake sa ran za a kashewa a wannan kasafi. Daga bisani mun kalli irin cece-kucen da ta taso akan abin da yake da nasaba da zargi da aka yi na sauya dokar haraji da majalisun ƙasa suka sanya wa hannu, wadda kuma kun ji irin bayanan da Alhaji Abdulmajid Danbilki Kwamanda ya da ma shirin da jam'iyyarsa take yi na sabunta shugabanni na jam'iyyar APC tun daga mazaɓa har zuwa shugaban jam'iyya na ƙasa. Kashin farko kenan kuka ji a cikin wannan shiri. Kafin mu ɗora, bari mu karɓi wannan saƙo.